أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Har yanzu muna bayanin wasu daga cikin fa'idojin wayannan darussa wayanda muka shiga cikinsu na bincike akan aƙidun Shi'a. Muka ce fa'ida ta farko ita ce a tasbit, ƙarfafa ma'abota makaranta ɗin, ma'abota aƙida. Fa'ida ta biyu muka ce ita ce ba da dama ga mutumin da yake baya aƙida ɗin amma yana so ya san akan wani asasi ko asulla ko usus da ginu. Fa'ida ta uku wadda muke a cikinta a yanzu, wadda kuma kila za mu fita daga cikinta a yau, ita ce tunkuɗa shubuhohi da kuma tuhumce-tuhumce waɗanda kila sun riga sun taso ko kuma za su taso. Mun yi bayanin waɗannan shubuhohin a taƙaice, sannan muka karata ya zuwa ga cewa bai kamata a ce mutum ya dinga magana akan abin da yake shi bai san shi ba. Allah yana cewa la taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kuma kada ka bibiyi abin da baka da ilimin shi, baka da sanin shi, saboda hakika ji da gani da zuciya kowanne daga cikin waɗancan ɗanka ya kasance abin tambayo ne dangane da shi. Sannan mun ci al-Imam Sadiq alayhi ya faɗi daga cikin siffofin, daga cikin akhlaq, ɗabi'u na jahil. Ya ce min akhlaqil jahil, daga cikin ɗabi'un jahili yana cewa al'ijabatu qabla an yasma, yakan ba da ansa kafin ya saurara, kafin ya ji. Bai fahimci abin, bai ji abin da ake magana a kai ba, amma zai carafke ya ba da ansa. Sannan wal mu'aradatu qabla an yafham, da bijirewa, wato kenan da gardama da jayayya da inkari tun kafin ya fahimta. Sannan wal hukmu bima la ya'lam, da yin hukunci da abin da bai sani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa a wani wuri a cikin Alkur'ani, sura Ali Imran, ha antum ha'ula'i hajjtum fima lakum bihi ilmun falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilmun wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ga kunan, ha antum, ba lura ba? Ga kunan, kamar ka ce ha ana, ba lura ba? Haka Allah ke ce ga kunan ha'ula, waɗannan, hajjtum fima lakum bihi ilmun, kuna yin hujja, kuna kafa hujja a abin da yake kuna da ɗan ƙaramin ilimi a kan shi. Allah ya tabbatar musu da ilimi a wani sashi, amma ɗan ƙarami ilmun, da gangan na karanta ilmun ɗin da tanwin ɗin, ba lura ba? Ha antum, ga kunan, ha'ula, wa'annan, hajjajtum, kuna kafa hujja, fi ma lakum bihi me ilmun, kuna kafa hujja abin da yake kuna da ɗan ilimi kaɗan, ɗan tsito dangane da shi. Falima tuhajjun, to me yasa kuke ƙoƙarin kafa hujja, kuke kafa hujja fi ma laysa lakum bihi ilmun, a abin da yake sam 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 ba ku da ilimi ko ƙwarzani a kai? Saboda annakiratu fi siyakin nafi tufidul umum. Wannan ilmun din na biyun yana kore ilimi ga baki ɗaya ne, saboda ma'anar laisa, saboda shigar laisa. Falima tuhajjun, to me yasa kuke kafa hujja fi ma me laisa lakum bihi me ilmun da nakira? Me yasa kuke kafa hujja abin da yake sam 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 ba ku da kowane irin ilimi a kan shi?
Wallahu ya'lamu, alhalin Allah shi yake sani, wa antum la ta'lamun, ku kuma ba ka sani. Wannan ita ce ka'ida akan cewa abin da yake baka san shi ba, kai tawaqqufi akan shi, ka tsaya, kai ihtiyat akan shi, kai tathabbut akan shi, ka tantance, kai bincike, in dai kana son alheri ne, ko ba lura ba? Aha. Wannan shi ita ce fa'ida ta uku. Fa'ida ta uku ita ce ƙoƙarin tunkuɗe shubuhohi. Fa'ida ta huɗu, a yi haƙuri muna ta kawo fa'idoji da sauransu, ba mu shiga gaba ɗaya zuwa darussan namu ba, saboda ko bayanin ka'idojin muhawara ma yanzu mu ba, balle mu fara bayanin manhaj da muke so mu bi a cikin binciken. Amma wa'annan nukutodi ɗin tamhidiyya na shimfiɗa suna da muhimmancin gaskiyan gaske. Fa'ida ta huɗu ta wayannan darussan ita ce cewa kila albarkacin darussa ɗin mutum ya gane akan cewa ashe 'yan Shi'a suna da hujja a abin da suke yi, sannan kuma abin da suke ɗin musulunci ne, kai kila shi ne ma musulunci na hakika. Zai iya yiwuwa ya zama mutum ya fahimci wannan daga ƙarshe akan cewa wannan yana da dangantaka sosai da fa'ida ta uku. Dukkansu suna bin juna ne in aka lura daga na farko har zuwa yanzu ta huɗu din. Idan mutum wa'annan shubuhohi suka tafi mashi, sannan ya darasci su aƙidun Shi'a ɗin, tana iya yiwuwa ya fahimta da a ƙarshen al'amari, a ƙarshen yini, cewa ashe su 'yan Shi'a ɗin suna da hujja akan abin da suke yi, sannan kuma abin da suke yana cikin da'irar musulunci ne, kai shi ne ma musulunci ɗin. Wannan ɗin shi ma ina son ɗauki lokaci, kila ma ya fi yalwa daga lokacin da ɗauka akan bayanin fa'ida ta uku. Akwai misalai masu yawan gasken gaske waɗanda mutum zai iya badawa akan abubuwa masu yawan gasken gaske su ma waɗanda 'yan Shi'a suke yi a fagage daban-daban, a fagen hukunce-hukuncen shari'a, a fagen itikadi, a fagen siyasa, a fagen zamantakewa, a fagage daban-daban, waɗanda suke baƙi ne da gaske su waɗannan ababen a wuraren mutane, amma kuma a asalin addini suke. Abin da ya faru kawai shine su 'yan Shi'a ɗin su ne suka dage suka kaɗaita da riƙe wannan ɓangaren addini da wa'annan ɓangarorin na addini. Wannan da'awa ce wadda na yi, sannan kuma za mu yi ƙoƙari insha Allah mu kafa dalili a kai. Zan iya ba ku misalai kaɗan daga littattafai a janibin ahkam, hukunce-hukunce. Kan misali, akwai abin da ake ce ma at-takfir. Wato kenan, abin da nake nufi da at-takfir ba shi ba ne kafirtawa, shine at-takattum, wato rufewa. Daga nan ne ma asalin kalman kufur ta zo, daga rufe abu. Shi sa Allah ta'ala yake ce ma kafir, yake ce ma manomi kafir. Manomi wato kenan zari' ko harith ko fallah, yana ce mashi kafir saboda me? Saboda yana rufe hatsi, yana yin kufur. Ko ba lura ba? Takfir a nan wurin da ma'anar rufe hannu ɗaya da ɗaya a lokacin ƙira'a a sallah, a lokacin ƙira'a a sallah. Wanda wani lokaci akan ce mashi alƙabdu idan ya zama cewa abin da aka shar'anta a mazhaban mutum shine damƙar hannun hagu da hannun dama. Wani lokaci kuma akan ce mashi alwad'u idan abin da aka buƙata daga mai sallah ɗin shine mujarradin ɗora hannun dama ɗin akan hannun hagu. 'Yan Shi'a ba sa yin wannan, ba su yin me? Takfir. To me yasa 'yan Shi'a ba sa yin takfir? Ba wai ina so in shiga cikin fiqihun abin ba ne, ba lura abin da nake son ce ba, ba ina so in shiga cikin fiqihun mas'ala din ba ne, ina so in ce ne saboda baya daga cikin addini, suna da itikadin cewa yana bata sallah kuma bai da asali.
Akwai ruwayoyi da suka zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wa'anda kamar ruwayan Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi a cikin Bukhari, da kuma wata ruwaya a Muslim, wadda 'yan Shi'a din suna iya wajjaha su, suna iya taujihin su, suna iya awwala su, su yi masu tawili. Ba lura ba, wani lokaci suna iya bata su ma gabaki ɗaya, duk da yake sun afku a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Mutane zai zama wajibi akan mai magana akan Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Yanzu duk wannan shimfiɗa shirya kwakwalen mutane, ko ba lura ba, akan abin da muke so mu je zuwa gare shi din a tsakiyar bahasin namu. Kamar ruwayan Bukhari da take cewa, ta Sahal, wadda take cewa kana nasu yu'marun, mutane sun kasance ana umurtar su a zamanin Annabi akan su ɗora hannunsu na dama akan zira'insu na hagu. Wanda duk wanda ya san Larabci ya san wannan jumlan an gina ta ne akan majhul, wato ba a san wane ne amir din ba, mai umarni din. Shine farkon fiqihun riwayan, ba kuma ina son shiga cikin shi ne ga baki ɗaya ba, ko ba lura ba. Sannan riwayan Muslim ta zo ne akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo sallah sai ya tattaro tufafin shi, ba lura ba, kamar ya tattaro a bayan shi misali ya riƙe ta. Wanda wannan in sunna ne sunan shi sunna fi'liya. Akwai aka gwargwadon hujjiya da dilala din sunna fi'liya, ba ma so mu shiga cikin wannan yanzu, sai nan gaba. Kawai ina so ne in ce su suna da dalilin da yasa ba sa yin wannan, ko ba lura ba. A lura da abin da nake son faɗi sosai. Sannan in ban da haka ma ya zo akan cewa ajamawa ne suka zo da riƙe hannu a matsayin girmama sarakunansu a lokacin Umar dan Khattab. Kamar yadda yake a cikin Misbahul Faqih, mutum ya je duba littafin kafin ya sauri ba da hukunci. Misbahul Faqih yana cewa hukiya an Umar, an rawaito daga Umar dan Khattab, annahu lamma ji'a ilaihi bi asral ajam, cewa lokacin da aka zo mashi da ribatattun ajamawa, Furs, Farisawa, Iraniyawa, lokacin da aka zo mashi da ribatattun Farisawa, kaffaru amamahu, sai suka yi kafirci a gaban shi, sai suka rufe hannayen, suka riƙe hannayensu, ko ba lura ba, a lokacin a gaban shi Umar dan Khattab din. Littafin nan ba littafin Shi'a ba ne shi Misbahul Faqih din, ko ba lura ba, malamai ne na sunna suka rawaito. Kaffaru amamahu, sai suka yi takfiyar, wato kenan suka rufe, suka riƙe hannayensu, sannan suka dan rausuna haka, suka rausuna a gaban Umar saboda girmama Umar dan Khattab, san so su girmama shi Khalifa Umar, ko ba lura ba. Fasu'ila an zalika fa ajabuhu, ko fasa'ala an zalika, sai tambaya ce menene wannan, wanda yake nufin bakon abu ne a fadan Umar dan Khattab a lokacin, ba lura ba, bakon abu ne. Sai ya tambayi menene wannan, sai suka bashi ansa bi anna nasta'miluhu khudu'an wa tawadhu'an limulukina, mu muna yin haka ne domin kankan da kai da kuma nuna girmamawa ga sarakunanmu. Fastahsana huwa fi'lahu ma Allah. To sai Umar dan Khattab ya ga to ai yana da kyau a dinga ma Allah haka, tunda shine sarkin sarakuna, ba lura ba, sai ga yana da kyau a dinga yi ma Allah su istihsan, ya istahsanahu, sai ga yana da kyau, sai ya ga kyawun haka ga Allah subhanahu wata'ala fi sala, a cikin sallah, sai ya sanya shi a sallah. Nan gaban Allah zai magana akan sunnan annabi da sunnan wani annabi. Duk dinga bibiyon mu, ko ba gani ba. In ka duba mazhabobin sunna da suke a yau, dukkan su guda hudun ba wadda ta wajabta riƙe hannu, babu. Ba ina ban son shiga cikin fiqh hudun, ko ba gani ba. Babu wata mazhaba daga cikin mazhabobin sunna guda huɗu qatibatan qat'an wadda ta wajabta riƙe hannu. Kamar mazhaban Imam Malik dan Anas, wadda mafi yawan mutane a nan ita suke, shi cewa yayi Riƙe hannu ja'iz ne, wato mubah, bai ɗaukaka shi zuwa ga mustawan mustahab ba, cewa ya ja'iz yake. Sannan kuma ya ce ya fi kyau ma a saki hannu in sallar ta farilla ce. In sallar farilla mutum zai yi, a wurin Malik ɗan Anas, Imam Malik ya fi son shi yayi mai afdal da aula ya saki hannun shi. Mutum yana buƙatar bincike akan wannan. Yana so in ba da ne kawai a gurguje saboda suna da yawa matsalolin. Na farko kenan shine at-takfir, ko ba lura ba, wato kenan riƙe hannu a cikin sallah. Sannan wurin kabari, ya jama'a, ya ake yin kabari, ya ake gina kabari? Idan mutum ya rasu za a haƙa rami a binne shi a ciki. Yaya kabari na sunna yake? Malaman Ahlus sunna wal jama'a suka ce, kamar misali zan nakalto daga Sheikh Muhammad ibn Abdurrahman ad-Dimashqi a littafin shi mai suna Rahmatul Umma fi Khilafil A'imma. A riƙe sosai, Rahmatul Umma fi Khilafil A'imma, wanda aka rubuta shi a hamish ɗin Almizan na Ash-Sha'rani, yana cewa as-sunnatu fil qabri at-tasdih. Sunna a kabari ita ce daɓe, kamar yadda ga wannan tebur ɗin na mara shi level, daɓe, ba wai daɓe da ƙasa ba, a'a, ba ina nufin wai ya zama an bice shi da ƙasa ba fa, a ina nufin ya zama cewa saman shi ɗin ya zama yaya, daɓe, kaman daɓen gini idan aka yi, ba a sanya shi ya zama kaman ridge ba, kaman tulluwa ba, kaman kuyya ba, kaman wanda yake shine duk mutane suka sani yanzu a nan wurin. Wannan ba sunna ba ne, in ji malamin sunna. Ba lura ba, in ji malaman sunna. Kuma su 'yan Shi'a me suke yi? Tasdih ko tasnim a kabari? Tasdih, wanda ke shine sunna din. Yace as-sunnatu fil qabri at-tasdih wa huwa aula ala ar-rajih min madhhab ash-Shafi'i. Kuma shi yafi soyuwa a mazhaban Shafi'i akan labarin da yafi rinjaye. A Shafi'i haka yafi so, in ji shi. وقال أبو حنيفة ومالك وأحمد، أما أبو حنيفة da Malik ɗan Anas da Ahmad suka ce at-tasnim aula, sai suka ce a tulluwa ko kuyya a kabari ita tafi. Me yasa? Me yasa? Ku saurara ku ji. Li'anna tasdiha sara shi'aran lishi'a.
اللهم صل
Ku saurara, ku saurara, ina so ku saurare ne sosai, yafi ku saurara. Ta'lil din ke so, dalilin me yasa ya zama tasnim yafi zama aula akan tasdih? Sai suka ce domin tasnim, tasdih ya zama take na 'yan Shi'a. Duk inda aka ga 'yan Shi'a haka suke, saboda haka gara a ban musu abinsu, a bar sunna. Saboda me? Saboda Shi'a suke yi. Kenan kila wannan bahasin da za mu yi ya sa ka fahimta akan cewa duk abin da kaga 'yan Shi'a suna yi, waɗanda suke yadda suka zama bako a wurinka, wanda zama bako a wurinka, asalin shi menene? Shine addini. Asalin shi shine addini.
اللهم صل محمد.
Daga bakin wa? Daga bakin wa? Daga bakin su 'yan sunna da kansu. Wa shahida shahidun min ahliha. Ba lura ba? Li'anna tasdiha, domin tasdih a kabari, sara maza shi'aran lishi'a, ya zama shi'ar na Shi'a. Saboda haka dole kowa ya bar tasdih ya koma yana mai tasnim, ya sa kabari ya zama tulluwa, ya sa kabari ya zama kuyya, a bar sunna. Domin me? Da mu wannan ya zama abin da Shi'a suke yi. Shi yasa baka san shi ba. Abin da yasa baka sani ba kenan, ba wai dan saboda Shi'a suna kafirci ba ne, ba dan suna biɗa ba ne. Saboda menene faru? An bar abin da yake sunna Annabi din ne, kuma su suka riƙe. Sara shi'aran liman? Lishi'a. Sannan Al-Ghazali ya ce da shi da Al-Mawardi, malaman sunna, inna tasdih al-qubur huwa al-mashru'u. Allahu akbar, Allahu akbar. Tasdihin kaburbura, sa kabari ya zama daɓe, shine abin da yake shar'antacce, shine abin da aka shar'anta a cikin addini. Lakin amma Kaga wannan yanzu ya fita daga da'irar mashru, wannan daga lakin ɗin nan ba lura ba. Lakin lamma ja'alathu ar-rafidatu shi'aran lahum adilna anhu ila at-tasnim. Amma tun da rafidawa suka sanya shi ya zama shi'arinsu, sai muka karkace, sai muka tashi daga tasdih muka koma zuwa ga mai tasnim. Mu sai muka daina. Kun gane abin da nake nufi? Mu sai muka daina, sai muka maida, sai muka koma ya zuwa ga abin da yake baki suke yi ba, saboda kyaman mu, saboda ba ma san rafida. Kenan kowane komin kyawun addinin su, komin lizimtan su da addini, mu ba za mu yi ba. Tun da dai su suka riƙe, suka kama gamgam suka riƙe, to mu mun saka masu, mun saka mawa rafida. Sannan guda nawa kenan na gaya muku yanzu, ku dinga kirgawa. Sannan zobe ya jama'a, sa zobe a yatsun hannun dama. Na farko sanya zoben azurfa da dutsen aqiq, sannan a me a hannun dama. Wannan shine sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'abocin littafi wanda ya rubuta littafi mai suna Al-Hidaya min Al-Hanafiyya yana cewa innal mashru'a at-takhattumu fil yamin. Abinda aka shar'anta shine sa zobe a hannun dama, a hannun dama. Zobe a ina? A hannun dama. Lakin lamma ittakhadhathu ar-rafidatu ja'alnahu fil yasar. Amma tun da rafida suka ɗauki wannan, sai muka sanya zobe mu a ina? A hannun hagu. An lura? Sa zobe a hannun hagu ba da sunan shari'a ba, ba laifi, baka maida shi ya zama shari'a ba. Amma in kana so ka sanya shi da sunan sunna, ka sa shi a hagu, to wannan bid'a kai, ba sunna ba. A harshen wa? A harshen Ahlus sunna ya jama'a. Sannan an ce mutum na farko, wa awwalu man ittakhadha takhattuma bil yasar khilaf as-sunnah huwa Muawiya. Farkon mutumin da ya fara sa zobe a hannun hagu domin ya sa a sunna shine Muawiya dan Abu Sufyan. A littafan sunna ya jama'a, ba shi a suka ce ba. Zan ɗauko muku littafan sunna masu yawa in karanta muku a wannan wuraren, a irin ba wai dole a wannan fa'ida ta huɗu din ba, a cikin bahasosin mu nake nufi, ku dinga bi na bashi. Kama fi Rabi'il Abrar, kamar yadda ke a cikin littafi mai suna Rabi'ul Abrar na Az-Zamakhshari. Sannan batun sanya rawani ya jama'a, in mutum ya sanya rawani zai sako shi a gefen hagu ne ko zai sako shi a gefen dama ne, wanne ne sunna? Kun lura? Wa qala al-hafiz al-Iraqi fi bayani kayfiyati isdali taraf al-amama. Sannan al-hafiz al-Iraqi ya ce a wurin bayanin yadda ake saukar da gefen rawani, فهل المشروع إرخاؤه من الجانب الأيسر كما هو المعتاد أو الأيمن لشرفه؟ Abinda aka shar'anta dangane da sauko rawani shine a saukar da shi ta gefen hagu kamar wanda aka saba, ko a saukar da shi ta gefen dama saboda darajar gefen dama din. Yana tambaya, zai baka shi ansa, faqihi ne. Sai ce lam ara, ku saurara sosai, ku saurara, lam ara, ni a binciken ni faqihin sunna ban gani ba, lam ara ma ya dullu ala ta'yinil ayman, ban ga wani dalili ba sam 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 wanda ya nuni akan cewa a saukar da rawani a gefen dama. Kun gane wannan? A gefen ina kenan ake saukar da rawani? A gefen hagu. Jelar rawani din ina za ka sako ta? Malaman shi an nashi sallah za ka ga suka ciro gefen rawanin su, na za ka sun sa shi a gefen hagu. Ban ga inda aka ce a sanya shi a gefen dama ba, in ji malamin sunna, illa fi hadithin da'ifin inda Tabarani, sai a wani hadisi mai rauni a wurin Tabarani.
Wa bi takdiri thubuti, in ma aka ce hadisin ya tabbata, wancan hadisin da'if din, malamin ya ci gaba yana bayani. Fala'allahu kana yurkhiha min aljanib al-ayman thumma yarudduha ila aljanib al-aysar. In ma muka ce hadisin ya inganta, to kila yana sakko da shi ne shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam gefen dama, sannan sai ya maida shi gefen hagu. Kun lura? Wato ya nada shi kenan a wuyan shi. Kama yaf'aluhu ba'dhum, kamar yadda suke yi, illa annahu sara shi'aran lil imamiyya, sai dai ya zama shi'arin yan imamiyya, yan shi al imamiyya. Sa rawani a gefen hagu na sunnan Annabi ya koma yaya? Ya koma shi'ar din yan imamiyya. Fayan bagi tajannubuhu, saboda haka ya kamata a guje ma haka. Fayan bagi tajannubuhu, saboda haka ya kamata a guje ma haka, litarki tashabbuhi bihim, saboda kada a kama da yan shi'a. Ba lura ba? Saboda kada a yi kama da su. Kun gane abin da nake nufi? Daga nan ne suka ce sunna ita ce barin sunna. Idan abu ya zama shi'arin yan shi'a, ba lokaci ya tafi wani shi ban so in kawo, amma zan karanto muku ga ku gaggawa, zan karanto su sunna. Idan yan shi'a suka ɗauki wata sunna suka riƙe ta sosai ta Annabi, to sunna a wannan sunna ita ce barin sunna. Sunnan farkon ba sunna Annabi ba ce, aka ce sunna ita ce barin sunna. Kun gane abin da nake nufi? Sunna ita ce mai barin sunna. To sunnan farkon ba ta Annabi ba ce, ta biyun ita ce wa? Ita ce ta Annabi. Barin sunna Annabi ita ce mai sunna. Kun gane abin da nake nufi? Saboda me? Mutane ba su san ma'anar sunna ba, sun ɗauka ka ce sunna dole annabi ta Annabi ne. Matukan ba azafta ta, matukan ba a jingina ta zuwa ga Annabi ba, ba sunna Annabi ba ce. Kai kan kana iya asasa sunna. Manzo Allah yana cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Wala sahih, man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.